Matasan manoman sun ce sun shiga harkar ne ganin yadda mahukunta ke ta ba su ƙwarin gwiwar amfanin da ke tattare da ita. Sai dai sun bayyana damuwa game da yadda makiyaya ke sakin dabbobi a gonakin da suka karɓa aro suna yi musu ta'adi. Sun ce mako 2 da suka gabata ne shanu suka yi musu ta'adin da ya yi matuƙar sosa musu zuciya, domin waɗanda suka shuka shinkafa da waken suya sun ce har sun fara lissafa yadda za su sarrafa amfanin da suka samu, sai kwatsam dabbobi suka shigar musu gona suka ci na ci suka take na takewa.
Abin da ya sa ba sa ganin ana ɗaukan mataki ne suke yin abin da suka ga dama. In suka tashi kuma ya samu mai ƙaramin ƙarfi, saboda sun san mai ƙaramin ƙarfi ba zai iya ɗaukan doka a hannunsa ba, amma ya ɗauka to ƙarshe dai shi ne ransa zai ɓaci.
A lokacin da muka zo muka shuka amfanin gonanmu, muna tunanin cewa mun shuka domin mu ma mu ƙaru mu samu alheri a kai. To sai ya kasance a ce su makiyaya sun zo sun turo mana shanunsu cikin gonakinmu suna yi mana ɓarna. Wacce kuma idan sun maka ɓarnan nan babu wani abu da za su iya baka domin wai ya rage maka raɗaɗin abin da ka kashe, domin kuwa ka zo ka narka kuɗinka masu tarin yawa kana tunanin cewa za ka mai da kuɗinka kuma har ka samu riba a kai, amma babu wani abu wanda za su iya maka.
Sai dai shugaban ƙungiyar manoma ta ƙasa reshen Kano, Haruna Ali Mai Burudi, da kuma shi ne shugaban manoman dawa a wannan jiha, ya ce dama ana samun irin wannan matsala tsakanin manoma da makiyayan, amma akwai matakai da suka samar wajen rage faruwar lamarin.
Daga cikin rukunin ƙungiyar manoma ko kuma ƙungiyar AFAN har da ƙungiyar makiyaya a cikinta da masu kiwon kaji ma. Yau idan manomi yawa makiyayi abin da ba daidai ba, mu shugabannin noman muka sani za mu haɗu da shugabannin makiyayan mu ga yadda za a tattauna a warware matsalar. Sannan su ma ɓangaren makiyaya idan an yi wani abu su ma da ba daidai ba, ana haɗuwa don mu tattauna a samar da maslaha. Ko sunan ɓangaren Zangon Buhari, da a ce lokacin da al'amarin ya faru an sanar da shugabancin ƙungiyar mu daga matakin karamar hukuma zuwa munan jiha, to da za mu zauna mu kalli abin, shin fulanin da suka yi wannan ta'adin su wane ne, a ina suke? Za a je a zauna, idan an yi ta'adi bisa kuskure to akwai yadda ake samar da maslahar da za a bashi wanda aka yi ta'adin. Amma in dai an yi ta'adi bisa ganganci kuma ana sana aka yi, to dole wanda ya wannan ta'adin sai ya biya wannan manoman adadin abin da ake tsammanin ya kashe ko kuma abin da zai samu idan amfani ya.
Ya ƙara da cewa irin wannan barna da matasan manoma ke fuskanta na matuƙar rage musu karsashin aikin gona, da hakan ba ƙaramar naƙasu bace ga sana'ar.
Ai duk mutumin da ya shigo wata kasuwa ko ma ba iya gona ba, ka shigo da jarinka da ƙarfinka da niyyar ka zo ka yi, wani ya karya maka wannan tunanin naka, to ya cire maka sha'awar wannan al'amarin. Su waɗannan matasan waɗanda suka zo suka yi wannan noman har aka zo aka lalata musu amfani, to idan mutum bai kai zuciya nesa ba, ina tabbatar miki ba zai koma kan wannan sana'a ta noma, domin ya san idan ma yayi a gaba za a iya tsintar irin wannan abin da ya faru a yanzu. Wannan yana da gaskiya abin da ya sake ga mun shigo, domin in muna magance hakan to su ma waɗanda suke noma za su tabbatar da ko da irin wannan matsalar ta faru akwai waɗanda za su rinka ba su kariya.
Shugaban manoman ya buƙaci matasan su kasance masu jajircewa tare da ƙoƙarin sanar da ƙungiya irin wannan matsala da gaggawa domin ɗaukar matakan rage musu asara da ma daƙile aukuwar hakan a gaba. Aisha Ahmad Ismail, Premier Radio.